And we are live. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. What is going on, guys? Cyber Exploit Hausa here. Insha Allah a yau za mu ci gaba tattaunawa game da Pico CTF 2023. So idan ba ku manta ba, ga wanda suke bibiyan mu a jiya, mun tsaya ne a wato ainihin challenge in Specialer, inda akwai challenge mai suna Special, sannan muna da Specialer. Okay, so challenge ya dan mun fara yin shi, sai aka kai ga matakin da ba za mu iya solve shi ba, and kuma time ya dan ja. Hakan ya saka na ce za mu bar shi zuwa yau. Okay, so ba tare ɓata lokaci ba, kai abin da zan yi shine zan buɗe wato ainihin browser ɗina, kana sai mu je zuwa ga wannan challenge ɗin. Okay, so na'am, so zan danna akan wato ainihin challenge ɗin wanda shine Specialer. Challenge ɗin kai tsaye yana da 400 points kamar yadda muke gani. Sannan wanda ya kirkira challenge ɗin shine LT Serial Jones. Okay, and challenge ɗin ya shafi bash da kuma SSH kamar yadda muke gani. So without wasting much of the time, zan dan karanta mana kafin mu wato ainihin fara attempting warware wannan challenge ɗin. So na'am, kafin na kai ga karantawa, zan dan buɗe wato ainihin terminal ɗina, kana sai na shiga folder ɗin da nake kamar yadda na saba. So zan yi clear screen, cd project ctf, I think YouTube, is it Pico CTF? Okay, na ls na da Pico CTF 2023, and muna da wannan directory in Specialer, I think. Okay, so jiya ma kamar mun fara rubuta note a kanta. So na riga da na kwafa task ɗin kamar yadda muke gani, but maybe we have to change the SSH connection. Sannan zan canza date. Yau date ɗin da nake shine 15 ga wata. Control S to save. Kana sai na koma cikin wato ainihin machine ɗin. So a cikin description ɗin machine ɗin suke faɗa mana cewa reception of Special has been cool, to say the least. That's why we made an exclusive version of Special called Secure Comprehensive Interface for Affecting Linux Empirically Rad, or just Specialer. So duka wannan take ne suke wa shi wannan room ɗin, ko wannan challenge ɗin, duba ga wato ainihin preceding challenge da muka yi wanda shine Special. So an ɗan ƙara wato ainihin haɓaka wayansu abubuwa game da challenge ɗin baya wanda shine Special, inda aka mai da wannan ya kasance exclusive version, bi ma'ana wani nau'i ne na daban game da room ɗin baya da muka warware, ko in ce challenge ɗin baya da muka warware wanda shine Special, wanda ake kira da Secure Comprehensive Interface, sunan shi kenan. And suka ci gaba da cewa for affecting Linux empirically rad, or just Specialer. Wannan duka dai sunaye ne, ko ce suna ne wanda suke wa shi wannan challenge ɗin da inkiya. Suka ce with Specialer, bi ma'ana da wannan challenge ɗin, we really try to remove the distractions from using a shell. Za mu yi ƙoƙari mu cire duk wani abu da zai iya kawo mana tangarɗa game da shell, bi ma'ana bash shell kenan inda suke magana a kai. Yes, we took out spell checker because of everybody's complaining. So mun cire abin da zai dinga wato ainihin duba mana spelling, ok, saboda mutane da yawa suna ta korafi. Idan muka manta ba, wancan challenge din, ko in ce a episode na jiya wanda muka yi, mun yi ƙoƙari muna shigar da su wato ainihin bash commands wanda zamu ga yana caccanza mana su, ok, yana canza mana harafin farko ya kasance capital ko wani abu makamancin haka. So in this case, wannan challenge mai suna Specialer sun cire wannan canje-canjen wato ainihin case. Ok, na ce case a ina magana capital letter ɗin da suke sa mana da sauran spelling check da suke mana, ok, saboda kowa da kowa yana ta complain. Mu ma kanmu mun yi complain a episode ɗin jiya idan ba ku manta ba.
But we think you will be excited about our new reduced feature set for keeping you focused on what needs it the most. So sai dai muna tunanin za ka kasance kana farin ciki da wannan sabon feature ɗin da muka saka, muka wato ainihin rage mishi abubuwan da suka wato ainihin bayyana na zahiri game da special challenge, bi ma'ana room ɗin baya kenan da sauransu. Suka ce, "Please start an instance to test your very own copy of Speciala." Mu danna akan launch instance ɗin nan domin mu testing ɗin wato ainihin copy namu, bi ma'ana like mu ji ɗanɗanon wannan challenge ɗin. So kai tsaye zan danna akan launch instance kafin wato ainihin ya bayyana mana da SSH command. So ko da mun danna akan hint, yana tambayan, "What program do you have access to?" Okay, so we don't know what this is. So amma kafin nan, let's quickly copy the SSH command. Zan yi Control C, kana sai na yi pasting ɗin shi a cikin wato ainihin note ɗinmu, sannan still let me paste a cikin terminal ɗinmu. So kafin na danna enter, I need to grab the password, wanda shine wannan, and shi ma zan yi pasting nashi a nan. I think zan ce password, sai in amfani da colon, in yi Control V, sai in kulle shi haka, Control S to save, kana sai na koma in danna enter a nan. So wannan zai ƙoƙari accessing machine ɗin nan mai suna satom.picoctf.net, inda za mu shiga da username ɗin CTF player a cikin port 51570, wanda jiya na nuna muku yadda za a shiga wato ainihin wannan SSH, bi ma'ana using other ports. So zan danna yes because yana tambaya na, "Am I sure I want to continue?" Kannan zan yi Control V, sai yi pasting. Oh my God, na ɗan kuskure, na danna Control X ko C ne wanda ya fitar da ni. So yana tambaya na password, zan yi Control V, sai in danna enter, wanda kai tsaye yanzu muna cikin machine ɗin. So yanzu zamu iya clear. Clear ba zai ba. Ne Control L fa, Control L ya goge min screen ɗin. So kun ga wannan a kamar shigen irin ta jiya ne. Muka yi ls, yana ci mana "bash command not found", bi ma'ana baya fahimtar ls command. Inda misali ya mu ce cat fa, cat ma baya yi. What if mu ce pwd fa? Ok, so pwd yana yi. How about mu ce bash tag l? Nothing. Bash fa kawai. Muka ce which bash, ya ce mana "Which command is not found." So da dukkan alamu mun ga pwd yana yi. Bari mu gwada echo. Echo zai yi. So echo, da dukkan alamu shi ma echo yana yi. So inda mu ce echo hello, za ga ya bayyana mana hello. So it means now muna da echo command wanda zai yi, da kuma pwd shi ma yana yi. Kana a cat, amma kafin na yi cat, what if mu ce echo? Echo mun san yana mana printing ne. So in muka ce echo asterisk, wannan zai bayyana mana komai da komai da yake cikin folder ɗin nan da muke ciki. So kun ga akwai folder mai suna abra da kuma ala da kuma sim. So did we try cd? Cd muka ce forward slash, ya maida mu file system din. So muka yi pwd a nan. So hakan yana nufin cewa mana file system ɗin nan, bai ma'ana muna cikin ainihin file system inda zamu ga home, root da sauran foldoji din. So kai tsaye inda zan sake echo din, mu ce star. Ok, so yana ce mana akwai bin, home folder, akwai lib, akwai lib64. Muka ce cd into home, wannan zai shigar da mu ainihin inda wato ainihin inda muke, inda wato ainihin bayan mun SSH ya kawo mu nan wajen kenan, home CTF player. So inda mu ce pwd, za ku ga yana ce mana muna home. So in muka danna up arrow key so biyu, muka ce echo star, zai ce mana akwai user CTF player. So mu ce cd into CTF player, za mu danna enter. Muka ce pwd fa, yana ce mana muna cikin home CTF player. So inda mu samu sake echo din star, za ku ga akwai wayannan foldojin, abra, ala da kuma sim. So za mu ce cd into abra. So yanzu ko da mun yi ls, in this case ls is not working. So bari na ɗan yi Control L domin mu goge. To sai dai mu amfani da echo, sai mu ce star, bi ma'ana ya mana catting. Echo ya bayyana maka duk wani abu da yake inda kake. So yanzu yana ce mana akwai files ƙwaya biyu, cadabra.txt da kuma cadaniel.txt. So how do we read this? Domin mu karanta wannan, I think Cat ba zai yi ba. Ko can we try that? Control V. Ya ce mana ba command cat. So what if mu ce echo fa? Sai mu amfani da wato ainihin dollar sign in bracket. Can we use this syntax? Sai yi pasting ɗin file ɗin, sai na closing bracket, sorry, in closing bracket, sai na danna enter. So yana ce mana cadabra, bi ma'ana command not found. So like echo yana yin executing, amma kuma wannan ba zai iya ba mu dawa mu executing wannan ba because file ne ba command ba. And ana amfani da dollar sign open bracket ta hanyar issuing other command a cikin nan, but yet za mu iya encapsulating wannan a cikin maybe quotation ko kuma wani abu makamancin haka. So bari na danna up arrow key guda biyu, sai na saka shi a cikin double quote misali. Remember, we are just testing. So za mu danna enter. Yana ce mana ba za mu iya karanta file ɗin ba, command not found. How about in yi amfani da greater than a nan wajen? Ok, haka, sai in danna enter. Ok, so wannan ya karanta mana file ɗin, amma ya ce mana "Nothing up my sleeve", bi ma'ana babu komai a cikin wannan file ɗin. So does that mean we can use this for the other file, ka Daniel? So sai mu goge. Can I clean this? Okay, sai na control V to paste ka Daniel, sai mu danna enter. Ya ce, "Yes, I did it, I did it, I'm sure I'm a true wizard." Ba amma bai dawo mana da flag ba. So kada ku manta, still muna cikin folder ɗin nan ne ta, I think, Abra. So akwai wata folder ala da kuma sim. So yanzu mu gwada shiga cikin wato ainihin ala. So mu ce cd into ala. A'a, cd. Ok, sai mun koma dot dot misali. Ok, sai mu ce pwd. Ok, so za mu ce yanzu cd into sorry, not this, cd into ala. So za mu yi pwd. Yanzu muna cikin folder ɗin ala ɗin. So yanzu za mu yi echo ɗin komai da komai da yake ciki. Za mu danna enter. So yanzu muna da kasm.txt kuma muna da mode.txt. Zan yi control L a jikin keyboard ɗina domin in clear. So amma zan sake running command ɗin sama saboda maga sunan file ɗin. So muna da kasm.txt. Kana zan yi control C, sai mu sake abin da muke a baya, wanda shine bari na danna up arrow key har sai ya kai wajen echo ɗin nan. Kana sai mu wato ainihin goge ka daniel.text, sai mu control V a nan akan kasm.txt. So muka danna enter, voila! Kamar yadda muke gani, ga flag ɗinmu mun samu. Picoct ya ce, "You don't appreciate what we are doing here." Of course we don't appreciate that. So kuna ba mu wahala ƙwarai da gaske, but alhamdulillah, we are trying to learn some bash commands. So yanzu mun riga da mun samu flag ɗin, and with this I think za mu iya submitting. Mun riga da mun samu 400 points ɗinmu, amma ba zan yi submitting ba tukunna saboda bari na rubuta ta a cikin note ɗinmu tukunna. Ok, so wannan shine flag ɗinmu. So hanyar da muka bi wajen wato ainihin samo wannan amsa shine with this command. So amma kafin zuwan wannan, I think we have been using, okay, let me do it ana. Na farko mun yi amfani da pwd wanda shi yake yi, da kuma echo star, sorry, echo star. Bayan nan akwai cd. Wayannan su ne commands ɗin da suke yi a ciki. So like muka yi cd into wato ainihin ala, a nan ne muka samu flag ɗinmu, sai muka yi a echo ɗin wannan kasm.text, wanda shine ya bayyana mana flag ɗinmu, I think. So now zan yi control S. Wannan ban rubuta note ɗin yadda ya kamata, but I think is very very good. So awesome. Bari mu duba mu gani ko akwai wani tambaya. Malam Abdul Boss Musa Isa, muna maka barka da wannan lokaci, barka da shigowa. Fatan ka yi ne lafiya, ibada. Masha Allah. Na'am. So da duka alamu we have 13 minutes in to the stream, and kuma mun riga da mun warware wannan matsala din. So wurin ga time nawa, minti nawa ya rage mana kafin wannan din ya kare? Okay, muna 13 minutes, so we still have some time to move around. So can we read the other file mu ga me a ciki, assuming ba mu san menene ba? Zan yi control V din shi, kana sai na kulle shi, sai da na enter. So wannan ya ce "Yummy ice cream."
So za mu ce cd dot dot domin ya mai da mu baya. Za mu echo ɗin komai da komai da yake cikin folder ɗin. So yanzu saura folder sim, za mu ce cd into sim. Za mu sake echo ɗin komai da komai a ciki. So muna da another folders, ct.txt da kuma salabim.txt. So duka wayannan a babu komai, mun san ba za mu samu komai a cikin su ba tunda already mun riga da mun samu flag ɗinmu, wanda yin haka kawai muna da yi ne just to pass time. So za mu control V ɗin wannan. Wannan ya bamu wani, I don't know, random hash ne, ga nan muna gani kaman ba hash ba, code, I mean encoding ne, gashi nan muna gani. Alright, so now salabim.text, control C akan shi, sai mu control V mu saka shi a ciki, sai mu danna enter. Ya ce, "He was so kind, such a gentleman, tied to the ocean side." So I think with that being said, za mu tsaya a nan because mun riga da mun samu wato ainihin flag din. Bi ma'ana ina nufin za mu tsaya game da wannan, sai mu je mu submitting flag din. Automatically mun riga da mun samu 400 points. So this is very, very awesome. I hope you guys are enjoying the show. So now we have earned 400 points kamar yadda muke gani, and mun riga da mun gama general skills. So in muka taba akan dan arrow ɗin nan, wannan zai nuna mana cewa mun samu wato ainihin 20 out of 42 a ƙarƙashin general skills. So ban sani ba iya wato ainihin 2023 ɗin nan ne ko yaya abin yake. So amma dai no problem, no harm done, since mun riga da mun gama komai da komai game da general skills. Maybe za mu ɗan taɓa abin da ya shafi forensics. Wannan zai iya kasancewa mai wahala, but maybe we should try that. Okay, babu laifi idan mun yi haka, ko kuma mu fara da web exploitation. I think za mu iya fara da web exploit. So forensics zai sa mu dinga yin bincike ne, and kuma binciken na wani zuban it required skills. Ni kaina ba komai na kware a kai ba, but kada ku manta ni da ku za mu dinga yi ne tare har sai mun samu sa'an shiga ko mun samu wato ainihin challenge ɗin, mun warware wannan challenge. Idan muka makale, ba laifi don mun duba satar amsa a cikin intanet, ba laifi ba ne, hakan koyo muke yi, hakan zai sa wato ainihin mu karu ƙwarai da gaske. So now yanzu zan danna akan, ko kuma mu fara web exploitation. Wannan ya shafi web ne, yawanci abin da zamu dinga yi zai dinga kunsan web ne. So amma bari mu taɓa forensics din, saboda ina son mu dan dinga koyon yadda ake bincike. With that being said, so zan danna akan forensics, and kamar yadda kuke gani muna da challenges ga su nan. Akwai hide me, pcap poisoning, wanda wannan zamu yi amfani da daga pcap, mun san packet capture kenan. Zamu yi amfani da Wireshark ne wajen analyzing packet ɗin da za su iya bamu. So that being said, let me go back to my terminal, sai mu clear, sai mu danna cd dot dot, and za mu ce dot dot. So I think cd pico 2023, sorry, pico ctf. So anan ya kamata in kirkire directory mai suna general skills haka. Okay, so za mu ce move, okay, chrono, sannan permissions, sannan special, speciala da ma ita kanta special ɗin. Okay, bayan special sai repetition, sai wato ainihin challenge nawa ne, wane ne ban ƙofa ba anan? Useless. So za mu ce move them into dot slash wacce folder da muka ƙirƙira, wadda ita ce general skills. Ok, za mu danna enter. So mv yana yin abu biyu ne. Wani zubin yana baka dama ka yi renaming, ka canza sunan file daga sabon suna, sorry, daga tsohon suna zuwa wato ainihin sabon suna. Na'am, so inda za mu yi ls yanzu, muna da folder general skills kawai. Sorry, mun yi moving ɗin dukansu zuwa wato ainihin sabon folder ɗin da muka ƙirƙira. So za mu ce cd into general skills. Inda mu ls la, za ku ga dukansu ga suna, mun riga da mun gama su duka. So za mu ce cd dot dot, sai mu ƙirƙiri directory mai suna forensics. Ok, forensics haka, sai mu ce cd into forensics, and anan ne za mu fara wato ainihin challenge na farko, wanda shine hide me a ƙarƙashin forensics. Forgive me. Alright, so Abin da zai faru shine we can copy this, sai mu kirkira note, mu kira shi da sobble akan readme.md. Kana sai na rubuta sunan challenge ɗin mai suna hide me. Okay, Yazid Ahmed is the name. Kana sai mu saka yau date 15, wato ainihin ga watan uku, shekara ta 2024, and we have the challenge. Zan yi Control V ɗin shi ana. Ok, so bayan nan za mu nemo wato ainihin flag, wanda shine abin da za mu samu a ƙasa. So now za mu koma zuwa ga, sorry, kafin nan bari ne Control S to save. Kana sai mu koma cikin challenge ɗin. So ba wani hint da suka bamu, but based of the satar amsan, we are going to be dealing with steganography. Okay, steganography. So ga wanda ba san me steganography ba, muna da special course da na tallata kwanan nan, inda na yi bayani game da Ramadan special. So mun yi video sukutun guda game da steganography. Hanya ce wadda ake bi a ɓoye bayani a cikin hoto yawanci. So ba lallai hoto ba, zai iya kasancewa a cikin MP3 ko kuma a cikin wato ainihin video. Za ka iya ɓoye wani sirri ko password ko wani text ko wani bayani da wanda baka so kowa ya gani a cikin hoto, sai ka tura wa da wanda kake so ka tura mawa, shi kuma kafin ya ga wannan bayanan sai ya yi decrypting ɗin shi. So kaman encoding ne da kuma decoding. So amma ana yin haka, kun ce ana achieving haka ta hanyar amfani da waɗansu tools ɗin. Akwai wani tool da ake kira da Steghide, akwai Stegosuite, da kuma abubuwan da ba a rasa ba irin su online steganography tools da sauransu. Okay, so now kai tsaye wanda ya kirkira wannan challenge din shine Geoffrey Njogu, kamar yadda muke gani. Suka ce every file gets a flag, bi ma'ana kowane flag yakan sami, kowane file yakan sami flag nashi. So the SOC analyst saw one image being sent back and forth between two people. SOC analyst ya ga wani hoto da ake turawa, bi ma'ana a tura kuma a turo tsakanin mutane guda biyu. So SOC analyst wani profession ne da ake kwarewa a fannin cyber security, ana kiran shi da Security Operation Center. So su ne yawanci wanda suke binciken kwakwaf game da wani abu suspicious da yake faruwa a kamfanin mutane ko a website ɗin mutane ko kuma a server ɗin mutane. Aikinsu shine suna kan kwamfuta ko da yaushe suna monitoring traffic ɗin da yake kai komo a cikin wato ainihin server ko a cikin kamfani ko a cikin website ko CCTV camera ko wani abu makamancin haka. So su ake kira da SOC analyst, Security Operation Center, abin da SOC ɗin yake nufi kenan. So sai ya ci gaba da cewa they decided to investigate and find out that there was more than what meets the eye. Bi ma'ana sai suka ci gaba da bincike har suka gano cewa fa akwai abin da ya fi ƙarfin ido, bi ma'ana akwai abin da ya fi ƙarfin a gan shi da ido. Like ba iya abin da ya bayyana na hoto ɗin da suka ce sun ga hoto ana turawa a turo, bi ma'ana wani yana turowa, wani yana turawa. So abin ya wuce iya ganin ido kawai. To sai suka ce here ga wani link nan blue. So za mu yi right click akan wannan. Na yi right click, zan ce copy link, kana sai na koma terminal ɗina. So afwan, bari na ɗan yi passing wani announcement a wato ainihin wannan stream ɗin. Ga wanda ba su da Kali, ba ku da terminal, I think the best way shine idan kuka buɗe account a picoctf.org, a nan wajen kun ga wata web shell a nan, wannan ɗan bulin abin ya rufe ta, amma a nan in kuna gani da kyau ga akwai web shell. So in kuka danna shine zai baku kaman terminal. Abin da zai tambaye ku shine ku saka username ɗinku da kuka buɗe, sorry, ku saka email ɗin da kuka buɗe wato ainihin account a cikin PicoCTF da kuma password ɗin da kuka buɗe. Da kun saka zai buɗe muku terminal kamar haka. So za ku iya ci gaba da abubuwan da nake yi idan ba ku da Kali kenan ko kuma ba ku da computer. So abin da zan yi shine zan yi wget, sai yi pasted link ɗin wanda zai mun downloading ɗin wato ainihin Zai mun downloading din wannan file ɗin. Gashi nan, flag.png sunan file ɗin kenan. So amma na ɗayan kuskure, ya kamata na ƙirƙiri directory mai sunan challenge wanda ita ce hide me. So zan ce move dot slash, ya moving ko, sorry, ba zan ce everything ba, move flag.png da kuma readme.md zuwa dot slash sunan directory inda na ƙirƙira wadda ita ce hide me. So zan danna enter na ls, za ga yanzu iya folder hide me nake da ita. So na ls a cikin folder, yanzu ina da wannan files ɗin ƙwaya biyu. So yanzu zamu ce file akan flag.png domin mu ga wani irin file ne. Yana ce mana is a PNG image data. Wannan yana nuna cewa hoto ne, and we can decode this. Zamu iya amfani da string command domin mu yi converting hoto ya koma iya zallan strings. Za mu iya amfani da hex editor domin mu ga me yake ƙunshi a cikin hoton. Za mu iya amfani da exif tool. Wannan shi ma tool ne wanda yake baka dama kai analyze ɗin hoto, ka ga ranar da aka ƙirƙira hoton, an ɓoye wani bayani a cikin hoton da sauransu. So like wayannan duka tools ɗin za mu iya amfani da shi. A baya akwai wani tool da ake kira zsteg, amma yanzu kamar ban ganin tool ɗin, baya aiki yanzu. So duka wannan tool ne wanda suke amfani da, suke baka dama kai amfani da hoto, ko in ce ka yi bincike game da hoto. Sai yanzu misali ina ce string akan flag.png. So kun ga muna da wani abu wanda yake secret a ciki. So but how do we decode that? Kun ga secret ɗin nan. So string abin da yake shine zai warware mana hoton duka da duk wani bayanai da yake kan hoton zuwa wayan abubuwan da muke gani. Ga yana ya mana converting ɗinsu zuwa strings. So na yi wani episode game da Advent of Cyber 2023 inda muka yi bayani game da hoto da yadda ake amfani da hex editor. Na nuna muku wannan specifically wajen ganin bayani game da hoto. Mu ce hex editor akan wato ainihin flag.png. Wannan zai buɗe mana shi, inda nake ci mana kowane hoto yana farawa da 8950 har zuwa nan wajen. Kowane hoto a nan ne. Wannan wani wato ainihin muna kiran wannan da magic number ko magic byte idan ban manta ba, a kowane hoto. Ok, sannan sauran bayanan shine bayanan da suke kunshe game da hoton, shine kaman wannan .png, shine wannan bayanai din kamar yadda nake muku bayani, magic byte din shi kenan. So kamar sauran bayanai din da muke gani duka, za ku ga cewa a wayannan su ne bayanan na nan dama. Sannan wayannan shine a ASCII, sorry, hex representation ɗinsu, bi ma'ana hexadecimal representation. So in muka yi scrolling, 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 can you see like duka wannan shine abin da yake ɗauke a cikin wannan hoto ɗin. I don't know how ya za mu iya zuwa ƙasa ne. How can we, in na danna page down a jiki zai kai da ƙasa? Oh my God, I keep scrolling, kun ga yana ta kai ni. So zan yi Control X to exit because nothing. So za mu iya amfani da hex dump again. Wani tool ne shi ma wanda zai baka dama ka yi dumping ɗin bayanai game da flag na. So kun gani, wannan shi ma hex representation ne wanda mun ga dama za mu iya converting ɗin shi zuwa ASCII mu ga me yake ɗauke da shi. So still duka wannan ina nuna muku tools ɗin da za mu iya amfani da su ne idan ya kasance muna da hoto. So I think zan iya buɗe hoton ta hanyar amfani da EOG akan flag.png. Bari na buɗe shi ko ga hoton zahiri. Kun gani, hoton pico CTF ne kai tsaye muke gani, like ba wani abu ba ne. So EOG shi ake kira da Eyes of GNOME. Ina yawan bayani game da shi. Shine idan kana so ka buɗe hoto a cikin terminal, baka so ka je ka buɗe ta cikin file manager ko file explorer, za ka yi amfani da wannan command din, sai sunan hoto din, wanda shine zai buɗe maka shi. So tool na gaba wanda ban yi amfani da shi ba shine exif tool akan flag.png. Wannan zai bamu bayanai game da hoto din tun daga ranar da aka kirkira hoto din, da yanayin nauyin shi, da wayansu abubuwa irin su interlace, filter, shin an yi compression din hoton, faɗin hoton, tsawon hoton, a wani file type ne hoton da sauransu. So kun ga dai duka duka wayannan bai wani bamu bayanai game da shi ba. Date ɗin da aka yi creating hoton, da aka yi accessing, sorry, ba date ɗin da aka yi creating, shine 2023. Ga nan ranar da aka yi modifying hoton. Ranar da aka yi accessing shine yau da nake muku magana a kai, wanda shine a March. Oh my God, tazaran kwana ɗaya kenan. What? So that is that. So still on, ban sani ba ko akwai wanda suka shigo suna.
Kada ku manta, za ku iya dinga muna comment idan kuna tambaya akan wani abu da nake wanda ba ku fahimta ba. Okay, so na da duka alamu akwai wanda suka shishigo a wajen mutum tara, amma dai kamar babu ko ɗaya a yanzu. And now so za mu ci gaba. So bari na ƙara duba challenge ɗin da kyau. Hide me, an yi hiding ɗina. So what else can we do akan wannan? Misali, can I hit, bari na danna akan link in ga ina zai kai ni. Okay, still shi ma downloading ya mana, and that is not what we need. So how do we investigate about this? Mun yi amfani da duka wani tool da ya faru, amma dai kaman bari mu sake amfani da strings ɗin nan, saboda ban yadda da wannan secret ɗin da muka gani ba. So maybe secret ɗin shine flag ɗinmu, I don't know. Bari mu gwada kwafa, sai mu rubuta pico ctf, sai wato ainihin open and closing curly bracket, sai mu pasting ɗin secret. Maybe wannan shine flag ɗin. Bari mu gwada kwafa mu gani, sai mu pasting. Za ta iya yiwa shine flag ɗinmu. Bari ne pasting a nan. Maybe, I'm not sure, wakila haka shine an samu. Ya ce that flag is incorrect, bi ma'ana ba shi ba ne a flag ɗin. So what else can we do? Kada ku manta na ce muku akwai other tools wanda za mu iya amfani da su. So wannan Control C, ls la, maybe ya mana downloading da wani abu. So another tool wanda ban yi amfani da shi ba shine steg hide, I think tag tag help. Bari mu ga help menu din shi, yanda ake extracting file. Write the extracted data to file name, extract file. Okay, so za mu iya cewa steg hide, sai mu ce tag xf, sai mu ce sunan file ɗin wanda shine file.png, ya mana extracting ɗin shi. Will that work? Yana cewa bai yi ba, but kama akwai abin da ake specifying kafin a stego file tag s. Okay, so za mu ce tag sf, which is the extract data from this file name. Then na enter, still baya bamu abin da ya kamata ya bamu. Bari na sake danna help ɗin nan. Maybe we are missing something. Wannan shine embedding options and extracting option. I think we can do xf sf, wanda shine select stego file, xf select file name for extracted data. Muna da overwrite, muna da suppress information, display detailed information. Okay, so let me try that for the last time. Za mu ce xf, sai mu ce xf again, sai mu ce tag v ya mana verbosing din shi, sai mu danna enter. Yana ce mana unknown command tag xf. I think bari na goge wannan, kana sai mu saka tag sf a ƙarshe mu gani. What will that work? Yana ce mana tag v shi ma ba command ba ne. So let's try this kawai, shi ma bai yi ba. To fa, how about stego suite tag tag help? Shi wannan kaman graphical user interface tool ne, I guess. Can we use extract? Sai mu kira sunan file ɗin flag.png. Extract ɗin kama akwai t, extract ne. So ina amfani da wannan ne wanda yake ba mu dama mu extracting ɗin bayanai. So but we don't need the GUI, we only need the command line. Zan danna enter. Do we get anything? Well, sai mu yi amfani da secret key. Amma kaman ba wani, wait, mun ga wani abu wanda ya shafi secret. So ɗin mu ce tag k, sai mu ce secret key shine secret, bayan mun yi amfani da strings ɗin nan, I think. Sai mu ce extract. Okay, I think extract ɗin ya kamata ya zo farko kafin za mu ce stego suite extract.
Tag k, sai secret, sai kuma flag.png. Bari mu danna enter. To fa, come on, come on, don't come back without extracting this. Come on. What? Awesome. Come on, come on, come on. Extracting data. Well, ya ce mana wrong key. To so bai yi ba. Alright, so duka wannan tools ana amfani da su wajen amfani da. So bari na sake, ni na fi ganin kamar akwai strings nan. So a cikin nan, do we have anything pico? Bari na grepping, in ce grep for pico. Nothing. How about flag? Ya ce akwai secret flag. So ban sani ba ko is it this? Ha. I think akwai hanyoyi da yawa da za mu iya bi mai wannan ɗan file ɗin nan. So bari na sake amfani da hex, zan ce hex dump akan flag.png, sai na yi piping ɗin shi zuwa xxd. Wannan wani command ne, I think tag d, wanda zai mana decoding. To fa, in na cire tag d fa, how about ba tare da mu yi piping ɗin shi ba? Wannan zai ba mu. Okay, how about xargs tag d? Xargs kawai. Well, this is hilarious. So I just hope you guys are enjoying the stream. Duk da har yanzu mun kasa warware matsalan. So wannan ya kamata ya kasance mai sauƙi, duk wani abu da ya kamata mu yi mun yi. So amma suka ce every file gets a flag, kowane file yakan samu flag. So me ban yi amfani da shi ba? So in muka lsla file akan flag.png, so ya ce mana is not interlace. Like wani tool kuma za mu iya amfani da shi? Exif tool. Mun yi amfani da hexdump da kuma hexedit. So a nan wajen there is nothing special, nothing unique about this. Maybe ban ma san me muke nemowa ba. Every file gets a flag, kowane file yakan samu flag. The SOC analyst saw one image being sent back and forth between two people, decided to investigate and found out that there was more than what meets the eye here. Eye, what meets the eye? Eye, what meets the eye? More than what meets the eye. Like, do you have anything? Kamar muna da wani command eye? No? Ba sai wani tulle wannan, bari mu ga me wannan. What? So gashi ba hint, nothing, nothing. So flag ɗin ba secret ba ne. I think in muka ce flag dot png fa, ba sai ka sunan file ɗin. Let's hit enter. Ko kuma flag format ɗin ne ban rubuta daidai ba. Ok, daidai ne, pico ctf, sai kuma flag ɗin. So I don't know which tool we can use. Inda da ne we can use zsteg, amma yanzu babu zsteg. Ana ce which zsteg, yana ce ma akwai shi. So misali inda zan ce user local bin zsteg, ne pasting command ɗin, sai in ce akan flag.png.
So babu zsteg, and kawo yanzu ban san wani command ya kamata mu yi amfani da shi ba, sai dai kada ku manta na ce muku idan muka kakare za mu iya nemo satar amsa, but not yet. Bari mu ƙara trying. Okay, maybe akwai abin da nake mistake. They decided to investigate and found out that there was more than what meets the eye here. Like flag ɗin ne kawai. Oh my God. Can we start account? So kawo yanzu ban san me ya kamata, wani irin tool za mu yi. Duk wani tool da nake tunanin za mu yi amfani da shi mun yi. So amma bari mu yi catting ɗin flag ɗin tukun. Maybe cat zai iya dawo mana da what. So wannan saboda image data ne shi sa muke da wayannan bayanai ɗin, but I don't think any of this. So ban san zsteg, I think wannan tool ɗin ya kamata ne amfani da shi, but I don't know. Sudo apt install zsteg. Tool ɗin kamar yanzu baya aiki ne, amma ina amfani da shi a baya sosai. So let's see, maybe installing. Ina ce mana unable to waye sudo apt, bari amfani da apt get install zsteg. Maybe you can get something. Unable to connect. So let's try binwalk. Wani tool ne shi ma, tag g ne ko or binwalk akan flag.txt. I think kamar akwai tag e or something like that. To fa me yake faruwa ne? Okay, so bari amfani da binwalk tag e extract kenan akan flag.text. Bari mu danna enter. Maybe we can get something a nan. Ya ce an yi akwai secret.png, but like, do we have any out? Okay, so muna da output yanzu, flag.png.extracted. So mu ce cd into underscore flag. What? So muka ls kai yasa muna da wani folders ɗin. Misali, bari mu shiga secret ɗin nan, muka yi catting flag.png. Wannan shine ainihin flag. What? Bari mu ga eog akan flag.png. Ainihin hoton nan ne. What? Whoa! We have the flag anan. PicoCTF had hiding an image within an image, kaza kaza kaza. So now mun yi amfani da tool ɗin binwalk, I think, sai muka, but still za mu iya string yanzu akan In ba ma son mu ga wancan, za mu iya cewa string akan flag.png, wanda idan muka, ok, bai ba mu ba, but like idan muka buɗe using that command, hakan ya dawo mana da shi. So bari na in duba baya, ina son in ga wayannan zlib data ɗin, mu ga file akan 29 yana ce mana is empty. Muka yi catting ɗin 29, ba komai a ciki. How about cat akan 29.zlib ɗin nan? File akan shi fa, 29.zlib ɗin nan, ya ce mana zip archive with extra data prepended. So like, can we cut that 29 akan zlib? Shi ma still yana bamu. How about we run strings akan shi, akan 29.zlib? Okay, so shi ma wannan ya maida mu. So in na fahimci challenge in, like an yi embedding ɗin, an yi encoding hoto ne akan hoto. So but wannan shine zip file ɗin. So bayan mun extracting, I think shine muke da secret ɗin. So muka ce cd into secret, muka ls, shine muke da flag.png. So in muka yi eog akan flag.png, so idan ku misali ba ku da eog akai, za ku iya sudo apt install eog, ko kuma za ku iya shiga ta ciki. Misali in ka buɗe wannan ɗinka desktop, misali yance open folder, za ka iya zuwa wajen challenge ɗin nan, inda ina cikin projects, ina cikin CTFs, ina cikin YouTube CTF, muna cikin Pico CTF 2023, sai kuma forensics, hide me, sannan ga file ɗin da muka extracting su a cikin secret folder ɗin nan. So wannan shine hoton da kuke gani. So zaka iya bin wannan hanyar ka bi ka gano hoton. So amma me mu za mu yi amfani da EOG akan wato ainihin flag.png saboda ya bayyana mana ita a cikin nan kai tsaye. Kana za mu iya zoom in again saboda mu ga wato ainihin wannan ɗin. So in kun lura, pico CTF hiding an image. So amma still kamar ma duk da haka bai fito ba wajen i ɗin nan kamar 1, amma dai bari mu gwada rubutawa. So yanzu abin da zai faru shine bari na koma cikin browser, sai mu rubuta shi kawai pico CTF CTF, sai amfani da curly bracket, sai mu sa hiding ɗin kaman, okay, hiding, hid, hiding underscore and, okay, hiding an image, a ɗin capital ne, hiding an underscore image underscore, wajen image ɗin nan 3 ne, so ya musa underscore, ba plus ba, underscore within at, okay, now ce within underscore at n within an image, zan sa underscore image. Wannan is 3, I think. Okay, 9 ne kuma wannan, ba G ba, 9 sai E ko, sai kuma 85E, mu ce underscore sai mu sa 85E, I think, sai 04AB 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 sai 8. Awesome. Sai mu closing parenthesis mu kama akwai shi a gefe. Bari na kwafo wannan, amma bai yi ba sai mu sauran gyara. So ya ce mana "Sorry, that flag is incorrect." Duk da haka bai yi ba. So amma can I split this into two? So I hope you guys are enjoying the screen. Pico CTF hiding an image. Wannan I din is not capital, I think. Bari sa I ne haka. So maybe kuskuren da nake nan, bari ne Control V, sai ni submit and flag.
So akwai matsala fa, because pico ctf hiding an image underscore within an image 85E 85E 04A B8 04A. Wannan kaman ba 0 ba ne ina tunani, ko O ne, komai zai iya kasancewa. Za mu sa O a wajen, capital O. Maybe this might work. Ha, in bai yi ba, ah, wannan room ya ba mu wahala sosai, but alhamdulillah we learn how to. To fa bai yi ba fa. So hoton ya yi kaɗan ne sosai. And hiding an image, well, kamar ina yin kuskure ne a wani waje. Let me see, does this correspond to that? Pico ctf hiding an image, okay, underscore within at n an image. So wannan G, wannan 9, okay, underscore 85E 04A B8. So wannan ba O ba ne, I think it's still 0. So ban san dai me kuskuren ba a ciki ba, ya kamata su tausaya mana. So I don't know, do you guys have any hint regarding this? All right, so I don't know why wannan bai yi ba. But H is this small letter? Hi, wajen II ɗin nan ne sai ga kaman akwai wadda take capital, although we don't know which is which. Within what at, oh my God, me kuskuren mu nan to? So kada ku manta mun yi amfani da binwalk ne. So inda misali za mu ce man akan binwalk saboda ku ga me tool ɗin yake yi. Binwalk tool ne wanda yake baka dama kai searching ɗin binary images for embedded files and executable code. So idan an yi embedded ɗin ko hoto ko kuma wato ainihin executable code a ciki, za ka iya samo binary ɗin representation ɗin nan nasu. So tag E kuma yana maka extracting ne, ina ji kamar yadda kuke gani ya mana extracting automatically to known file names. So ya mana extracting da sauransu. So abin da na yi kenan is in the binwalk. So amma tunda abin ya kai ga haka, I think mun kasa samu ansan, bari mu gwada. Is it, can we browse? Not yet, maybe not yet. Oh my God. Oh, so alaikum salam. So it almost take us forever kafin mu samu flag na har yanzu no any. Oh my God, gaskiya an ji maza. Woo!
So I don't know what are we supposed to do with that. So wajen rubuta hidden ɗin nan ne, hiddin, I think akwai ina yin kuskure ne. So I think hidden akwai n a nan wajen guda biyu. What, bari mu gwada buɗe hoton again saboda mu tabbatar da haka. Mu ce cd into underscore flag, cd secret ls. So za mu yi a eog akan flag.png. Bari na extracting abu kamar ni ne ba rubuta daidai, double n ne. Ok, so kuskuren da na yi kenan, ba single n ba. Ha, so kun ga har zufa nake ga wanda maybe ba sa gani na, ina zufa sosai game da just simple challenge ɗin nan. And voila, we have n 100 points. So it's not easy, we have learned a lot. Da haka ake koyon abubuwa sabbi, kayi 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 kayi, ba progress, ba ci gaba, amma kuma idan ka nace sai ka ga ka samu ansa. So like kuskuren da na ta yi kenan, n ɗin guda biyu ne, ni kuma na je ina sa n ɗaya, and kun ga a ta na caccanza wasu abubuwa, but yet cikin ikon Allah wannan ita ce ɗin exactly flag ɗinmu, mun riga da mun samu ta. So za ku ce aka yi san cewa da binwalk za mu yi amfani. So na manta da shi ne, and binwalk yana taimakon mu kamar yadda na nuna muku man page ɗin shi wajen extracting ɗin bayanan da aka yi encoding ɗin shi a cikin wani file na daban. So misali idan aka saka hoto a cikin hoto, so binwalk yana iya baka dama ka extracting by default. So wannan kenan. So tool ɗin is very very awesome, daidai dai ba a cika amfani da shi ba, amma dai in dai kana aikin forensics definitely za ka san ana aiki da shi. So za mu yi pasting flag ɗinmu a ciki, and hanyar da muka bi muka extracting wato ainihin challenge ɗin shine bayan mun yi wget a kan link ɗin, kada kuma ta ai na kwafo wannan link ɗin, bari na duba cikin clipboard ɗina akwai link ɗin da na kwafo wanda shine wannan. So mun yi wget a kan shi. So bayan mun yi wget sai ya ba mu flag.png, muka yi file akan flag.png. Forgive me for the background noise, flag.png. Sannan muka gane cewa wannan file ne. So mun yi duk wani abu da ya kamata mu yi ta hanyar amfani da exif tool akan flag.png. Muka yi hex dump akan flag.png. Ok, bayan nan muka yi hex edit. Ok, hex, sorry, xedit akan flag.png. Duka abubuwan da muka yi kenan. Bayan nan muka yi wato ainihin zsteg bai yi ba. Sannan akwai command na ƙarshe wanda shine strings, wanda haka ya nuna mana cewa akwai wani abu a ciki kamar folder mai suna secret. So like wannan shine ba mu hint ɗin da muka gano cewa ya kamata mu amfani da wato ainihin irin su steghide duka, kada ku manta na amfani da su. Amma tun da ya ba su ba mu abin da ya kamata ba, to ƙarshe dai abin da muka yi amfani da shi wanda shine ba mu abu shine binwalk tag e akan flag.png, and wannan shine ba mu folder. So muka zo muka shiga cikin cd into underscore flag dot png, sannan something secret, I think wannan duba .png dot extracted dot extracted. Okay, sai muka ƙara cd into secret. Bayan nan sai muka ce cd, sorry, sai muka ce eog akan flag.png.
So wannan shine ba mu flag ɗin. Control S to save da sauransu. So that is that. I think duka duka insha Allah anan zamu dakata, duba ga mun dan sha wahala ƙwarai da gaske, ga azumi a baki, kuma it's almost took us forever. So amma hakan ya dan nuna mana so mun taɓi abin da zamu fuskanta a ƙarƙashin forensics challenge ɗin nan. So wanda kamar yadda na muku bayani a baya, na ce forensics yana baka dama ka yi bincike game da abubuwa irin kamar hoto ɗin da sauransu. So next, insha Allah, wanda za mu yi a gobe, za mu yi amfani da Wireshark ne. So ganin pcap, kamar yadda na ce muku, pcap poisoning. So za mu yi amfani da Wireshark wajen nemo bayanai game da packet ɗin nan wanda za su ba mu mai downloading, kamar yadda suka ce ga file ɗin nan. How about some hide and seek here? So we talk about this episode na gaba insha Allah. So kafin na kai ga wrapping bidiyon, bari na ga akwai wanda suka shigo suka yi comment zuwa yanzu. Ok, ba wani wanda ya shigo. So duba ga cewa mun kai wajen 1 hour plus and mun saba mu yi 30 minutes da sauransu, duka duka anan zan dakata. Da wannan zan ce aqulu qawli hadha astaghfiru lakum. A sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.